Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, ga
To kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa.
Yau dai tun da ka shigo na ji ka kana gyatsa, to ruwa yau zan baka. Babu wani abin tauna, ga ruwa nan kai ta.
Ba ɗan meat pie ɗin nan?
Eh, a'a, kai ka san me suka baka ka ci.
Da ya sunansu wannan abin da kika spring roll.
Na gaya maka kai ka san me ka ciyo daga gida.
Eh, amma yanzu ba za ki ban ko spring roll ɗin nan.
Yau ko ba komai sai ruwa, sha ruwa.
Ai shi kenan. Daman a Bahaushe a da ai ruwan ya fi komai.
To shine.
In aka ce ko ruwa bai ban ba. In ga kai baƙo.
Kai yawwa, ruwan shine mafi ƙasƙanci kenan.
Eh, amma in aka ba da shi a'a.
To shine na farko.
Eh, shi ne dai na farko. Inda ka je ba a baka ruwa ba.
Eh, to in ka riga ka tafi, ka ga ba ruwa balle a kawo abinci.
Eh. To kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, hikima da muka karanto bambanci na shekarun ɗan adam domin mata su yi wa mijinsu aji, su gane ta'adar da yake yi ba wani mugun abu ba ne.
Mm.
Masana masu nazariya ta halayyar ɗan adam ta ɓangaren musulunci daman sun kasa shekarun daga la'ib ne zai koma lahau, sai zina, sai tafakur bainakum, sai wata kasur fil amwali wal aulad. To haka abubuwan za su tafi, ba iya mijinki ba ne. Lokacin da kika ga ya fi damuwa da neman kuɗinsa, kada ki sa 'ya'yansa su tsane shi baya son su.
Mm.
Kada ki shiga tsakaninsa da 'ya'yansa.
Ko sauraron su baya yi.
Shi a ganinsa a lokacin nan wannan dukiyar da yake tara shi ne kaɗai alheri da mafita da matsera a gare ki ke mata da su 'ya'yan. Kuma haka ne, ko da bature al'ada suna cewa working class, akwai shekarun aiki, shekarun neman kuɗi.
Mm.
Wani da ya zo yana yin irin shawarwari ga waɗanda za su yi ritaya, an ta ba su yadda za su yi da kuɗinsu, a investing, a wane ne.
Mm.
Shi da ya zo ya ce in gaya muku magana ta dan Allah, magana ta dan Allah da tafi kusa da gaskiya ita ce kada ku taɓa yarda bayan ritaya ku ɗebi kuɗinku ku ce wai za ku saka su a wani kasuwanci da za ka je ka zauna. Ya ce shekarunka da kai 60, 65 baka koyi wani abu ba, ka zo ka some shi a sannan.
Wayyo. Mm.
Ya ce you are joking. Ya ce shi yasa mafi yawan lokaci 'yan fansho suke shiga tashin hankali da karayar arziki.
Gaskiya. Wallahi akwai wani lokacin da i ritaya, wato wani tanƙamemen guri aka ɗauka aka yi shago aka zuba komai da komai na kayan masarufi.
Eh,
Yanzu je ka wuce ta gurin ka ga abin tausayi.
ya Allahu, ya Allahu, ai ba zai ba.
Babu.
Ai shekara ce ai.
Mm.
Shi yasa to lokacin da kika ga mijinki yana cikin lokacin yana cikin takasur bil amwal, ki ma gode wa Allah ya biyo daidai.
Mm.
Wani yana shekaru 25 zuwa 45 inda ya kamata ya jajirce, sannan ne yake zama malalaci.
Maɗe sosai, lusari.
Sannan ne yake kallon kina da gwal baki siyar kin taimake shi ba.
Mm. Ke shi ba sosai.
Ki gode wa Allah in mijin naki ma ya fusatan ya fita. Kar ki damu da bai ga kwalliyar ki ba, bai ga wane ne ba, ba shi lokaci. Duk kwalliyar da kike tana nan tana taruwa a zuciyarsa.
Sosai, sosai kuwa.
Sanda za ta zo ta fara burge shi, ayya, sanda za ta zo ta burge shi ya fito waje kuma ya fara alfahari da ke da 'ya'yanki zai zo.
Sai ya fara zaman gida. Mm.
Wasu daga cikin masu sauraro suke gaya mahaifinsu ya yi ritaya, kuma da irin yana mai ɗan nisa tsakaninsu ne, hira dai sai gaisuwa, sai kuma in za a faɗi magana sai an zaɓi wace ce za ta je ta faɗa, wacce ita tana da ɗan haka.
Mm.
Amma yanzu da ya ritaya da kansa ya buɗe musu ma group na WhatsApp, duk ya saka 'ya'yan da kowa.
To, tunda wasu suna gidan miji.
Haka yana ciki a posting a saka kaza.
Mm. Kaga yana so ya dinga jin su a tare da shi.
Yanzu lokacin ya zo, lokacin alfahari da 'ya'yan ya zo, burinsa in zai tafi guri ɗaurin aure ne, daidai sallar idi ya tasa 'ya'yan a gaba.
Eh.
A tafi yana da an gaisa, eh wannan yaro na ne kaza. Haka. To lokaci ne, mata kada mu ɗauka wulaƙantarwa ne, rashin imani ne. Akwai waɗanda tasiri na tarbiyya da addini yake tasiri a kansu. Duka da lokutan nan da suke ciki na neman kuɗin na alfahari na waye, sai ka ga suna ɗan rage kaifin abin.
Suna iya kyautata miki ba ya wuce na tsarekunsu. To amma zancen gaskiya, wannan lawo da ibi da wargin, wallahi farko in kin auri miji yaro shatab ɗin nan, wannan wargin za ku yi ta yi. Da kuma ya zo ya bazama ya shiga duniyar neman kuɗin, za ki ga to da baya so na ya auren, me yasa yake manciya da ni, me yasa yake shiga ya dare a gidan bal, ya shiga ko wargi sa'anninsa ko. To saboda haka mata mu fahimci wannan, mu wa mazajen mu aji, sai ki zauna lafiya. Amma lokacin da kika ce sai kin tamfarin, sai kin rusa wannan abin ba a lokacin da kuma ɗabi'a ai hawa wane mutum.
Sai ta tursasa abin da take so shi za a yi. Zai rugurguza ta. Wallahi.
Wallahi Anti Lami, wato mafiya yawan maza da muke hira da su, Allah, 'yan shekarun nan ko za ki ga su iyali kamar kawai nauyi ne. Suna son yi kada al'umma ta jefe su, suna son zama kada a ga gaza su, amma wallahi nauyi ne a kansu.
Akwai wani ƙanina da haka kullum ike. Sai ya ɗan fara da buruwar kamar gaske, sai ya ce kai ne na fasa.
Ta.
Kai saboda wani tunani nasa na daban.
Haka a'a, wallahi gani zai yanzu da sai in sati ba da ya mun masifa, ita wannan kwana biyu yini ɗaya ban mata waya ba ta daman.
Sosai in kwana ya da
Haka yake gani. Amma lokaci ne wallahi, in lokacin kuma ya ƙure da kansa zai zo ya dawo.
sosai.
Shi ya saka mata mu daina saurin yadda makamai, na daina wankan na gaji. Lokaci ne. Shi ma namiji kai kuma kai la'akari da tun da ka san za a zo lokacin can, kai ƙoƙari ka gina kyakkyawar alaƙa tsakaninka da 'ya'yanka. Saboda Anti Lami, inda matsalar za ta faru, duk wanda ba ku saba hira ba, sai ka zo ka ja shi da hira, za ka ga hirar da gaf.
Sosai.
Shi yasa za ka ji an ce mun hira da shi kamar mun saba. Ko hira ce mai daɗi, an saki jiki. To ‘ya'yanka in baka saba hira da su da zama ku komai ba, sanda ka kai shekara 60, ka zo ka ce za ka ɗauko ɗan shekara 20 ya shigo duniyarka.
A a a a a. Wai.
Amma da kun gino ta a tare,
A ta yawwa.
kun saba, za su baka labari, za ka ba su labari, za ka yi musu umarni cikin rahasi, sanda ma kai tsufan da ba za ka iya ɗaga murya kai barazanar ba, in kai umarnin za su fahimce ka, za su yi.
Za su.
Amma in kai amfani da ƙarfi da izza, kana ba da umarni ka zama mai takalmin ƙarfe, sanda takalmin ƙarfen ya lanƙwashe, ya lalace, ya hude, kuma da me za ka yi amfani gurin saka abin? Shi ya saka mu ƙoƙari mu saka wannan abin da muke cewa a mawadda da rahama, tausayi da jin ƙai a gidan. Sanda muka zo ban mu da ƙarfin gudanarwar, sai ya mana daɗi. Ke kuma mata kina kallon, kin san yanayin maza, so da haka ba za ki ziga ‘ya'yanki don baban su yayi wata mu'amala ba. In sun ce mu fa baba kamar baya son mu, yayi tafiya, ki ce to wahalar da yake yi uban wa yake wa?
Zai a to.
In dan kansa ne zai tafi ya kwana a gu kaza.
Yana.
A lokacin fa ke kin yi tsara-tsara ya gaya miki wai wahalar da ya sha. Wani in ya je ya dawo iya tension ɗin da yake kansa kamar ya mutu yake ji, amma shi yana ganin matashin zaki ne zai iya komai. Shi baya buƙatar taimakon ku. A haka za ki bi shi. A hankali zai je ya gama duk sha tale-tala. Zai dawo nan gurin. Amma idan kika ɗauke shi a ɗaya ayar da muka faɗa ran nan, Allah ya ce ya halicce mu cikin rauni, sai muka yi ƙarfi, sai kuma mu koma rauni da idan kika ce yana da ƙarfi zai yi mu'amala ta masu rauni, ai kin raina a kanki hankali.
Ta. Gaskiya, gaskiya.
Idan kuma kika ce yana da rauni zai mu'amala ta mai ƙarfi, ba zai yiwu ba.
Yana da rauni.
Idan kika yi haƙuri yana da rauni ya mai ƙarfi, ko aka ce zai dawo mai rauni, ki yi haƙuri da ƙarfin nan, ki haƙuri da ta'adodinsa, zai dawo mai rauninsa.
Rauninsa. Gaskiya wannan lokacin kan shine na haƙurin.